So ya zamo halitta duba komai yau akai a so ba mamaki. Lallai yan uwa sai mu kiyaye so matakin hauka. Yan uwa sai mu kiyaye.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da kasancewa cikin shirin namu na Hangen Nesa. Ni ne naku mai kayan daɗi tare da Shek na mata zalla.
Na mata zalla. Sani Salma.
To masha Allah. A wannan karan ba muna kan gaban mu ta hotunan kafin aure. Shin me alfanun su pre-wedding?
To, bismillahir rahmanir rahim. Shi dai hoton nan da ake yi na pre-wedding, hotuna kafin aure, haramun ne. Domin babu inda aka ce ka shafi macen da ba matarka ba, wani har da ta kai da sumba, tsotse-tsotse, wani runguma, kawai zina ce kake yi, wato ta hannu da sassan jiki, wanda haramun ne ga macen da ba muharramarka ba kai mata haka. Idan kana nufin cewar wai za ku yi aure, ai auren bai tabbata ba. Aure shaida shine waliyai su shaida a ba da sadaki, ko ba haka ba? To amma a ce kafin a yi wannan kuma ka zo kana rungumar 'yan mutane ko kana tsotsar 'yan mutane kana watsa wa duniya. Mutumin da yake wannan ma ya yi al'amura ne irin na dabbobi. Babu wayewa a ciki, babu ilimi kuma babu kuma tsari. Saboda matar da za ka aura da yake tinkiya ce, ita ma ta cire gyalenta, ka zo wani ma da ƙyar yake iya suntumar yana nishi ya ka ce bijimin sa.
Kamar ɗan
Eh, wai ya ɗaga ta a yi hoto sannan ya watsa wa duniya. To yanzu wala Allah aka ce kafin wannan aure rai ya halinsa, ke za ki ɗauka kina kalla ga ki jiya yana tsotsarki ko yana rungumar ki, cewar kuma ya mutu yana kabari Allah bai ba, kuma ki zo kallon hoton, ko kuma kai ya za ka yi ka gama wannan baɗala ba ɗaura auren ba ta zo ta rasu, za ka ɗauka hoton kana kallo kana cewa wai wannan ga abin da kai da marigayya jiya. Kai ma ka san akwai duhun kai a cikin lamarin. To saboda haka ba ma shi da ma'ana ko wai wannan hotunan. Yanzu misali ta je ta yi ciko, don yawanci ciko ma suke, wai dole sai ta yi ɗuwawuka, ta yi ciko, ka zo ka ɗaga ta. Mutumin da ya zo gidanka ziyara ta ya ganta direct a gabansa, in ya tambaye ka to ya na ga bata kai wancan wannan ba, shikenan sai ka ce mata ka cinye ta ko ɗan mayya. Ba daidai ba ne wannan. Babu ma tsarin da ya kawo wannan a cikin addini. Ko ka ringa rungumar mace ka watsa kuma duniya. Ana kyautawa zato ga mutumin da zai yi laifi a ɓoye, ana kyautata mai zaton ma zai iya canjawa. Amma mutumin da zai yi laifin kuma ya fito kuma ya watsa duk duniya ta gani, kai ma ka san ba. Kuma a'a, ke iyayenki da suka haife ki in manyan iyaye ne, ya za a yi su kalli hotunan cewar kafin aurenki wai kin yi wannan hoto? Ko kuma kai iyayenka su kalla wacce za ka aura ce kafin a ɗaura auren, wai ka je ka hoton kana rungumar ta, kana sumbata ta, ka kama ta ka matsa jikinka. Ba daidai ba ne wannan. Gaba ɗaya babu ilimi, jahilci ne, toshewa ce, haramun ne.
Wannan gaskiya ne. Kuma babban abin takaicin ma. To kuma ma dai ni nake gani wasu da sanin ma iyayen, wasu kuma koko babu sanin iyayen a ciki.
Ya danganta, ba ma yi kuɗin goro gaba ɗaya ba. Amma dai duk yadda da iyayen suka kai iyaye na gari masu koyi da addinin Islama, ba za ka samu sun ɗora 'yarsu a bigiran da ba daidai ba. Sai dai akwai kuma wanda za ga shi namijin shi yake jan hankalinta, saboda shi ne shugaban abin yana mata kawai shi fa an gama komai a abin da ya rage, sai ya ja ra'ayinta. Wasu kuma dama iyayen 'ya'yan yara ne. Kawai zai kama kina ɓara baki kina ai hotunan biki ne, hotunan ba daidai ba ne. Duk abin da za ka saɓa wa Ubangiji bai kamata ka kawo shi ba. Al'ada ai ba addini ba ce. Dan al'ada al'adar nasara ce ita ma, ba al'adar malam Bahaushe ba ce. To kuma barantana haramun ne. A ina gani ma ba da aka ce wai yar ta amsa sunanta na gidan mutunci ta ce za ta yi da mata za ta yi wannan abu, sai dai ruɗin shaiɗani. Kuma shi shaiɗanin nan fa kada mu manta faran lahiran nan fa in ka ce kaza kaza, ai shaiɗan ne ruɗin zai ce a'a, wala talumuni lumu anfusakum, kada ka zarge ni ka zargi kanka. To ranar da shi ma ke ta kansa, kai ma ka ta kanka, ka kiyaye abin da zai zo ya zama maka haramun mana.
Wannan gaskiya ne. Alhamdulillah, Allah dai shi kyauta. To kuma ba ka ganin su kansu masu hoton suna ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a cikin hoton?
Gaskiya ya kamata masu hoto, irin baiwar da Allah ya muku, ya ba ku dama har mata ba sa iya jin magana wani ma in ba ta ku ba. Ya kamata kuma ku gode Allah wannan baiwar da ya ba ku, yi abin da ake cewa ya amara bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Hoto kai da Allah ya ba wa baiwa, ya ma halitta wacce an ce mata ba wanda suke jin hoto, maganar sa irin mai ɗaukan hoto. To sai ka wa Allah godiya, kai wani abu da wanda za ka ƙara wa kanka daraja da sana'arka da kimarka wajen ya amura bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Lokacin da za a yi abin da bai dace ba a sake ta hanya, ka haƙura da kuɗin naka, ka umarta, a'a, kar ku yi kaza, kar a yi kaza. Kaga a wannan lokacin da kake wannan, ka haƙura da kuɗin, kaga ba za ma sai sun keta ma hadi, haƙura da kuɗin, kai musu umarni da wani hanya da tafi dacewa. Amma sai zamanto mafi yawancin ku ba duka ba, sai ku koma kawalai. Me kawali? Ba mamaki ita yarinyar ba a ma taɓa kusanta da irin wannan sha'anin ba, amma da ka zo gurin ka mai hoto, ta nan ya samu dama da zai iya shiga ta yaudare ta, ya ja ra'ayinta. Mai bi daga wannan gurin abin da ka ɗora su, rungumo shi, yi mai kiss, tsotse shi, hankalin ala ya tashi. Ba maki daga nan kwanta kuma sai wani guri, ko kuma a nan gurin naka ma za a yi. Ko misali gurin canza tufafin sutura, ya kamata a ce in kana da wani guri da a mace za ta shiga ita kaɗai, ko bayan ta fita shi namijin zai shiga shi kaɗai. Amma sai ga wani ba ruwansa, kawai yana kallon wannan kuɗin da za a bashi. To ba daidai ba ne. Mafi yawanci masu hoton da Allah ya muku baiwa kuke gaya wa mata magana su ji ku, gyara nan, karkata nan, miƙe nan, buɗare nan, ku ne kuke zama kawalai. Kuma kai yanzu mai amfanin kuɗin da ka zama kawali aka baka ci, ka ci haramun, ka ci wuta balbal, tunda ƴar wacce aka lalata. Kuma kai ma ba ma ki kana da 'ya'ya ko ya ko ƙanwa. To irin wannan abubuwan a cikin wani pre-wedding ma ba shi da wani abu. Hoto kafin aure, ka haƙura. Idan ka haƙura fa, in an ɗaura gidanka za a kai ta, tumbur ma za ta yi maka sai da kaso ga ruwan lada. Amma ta abu mai hoto, ka ɗaga ta, ka ɗau hoto, ka watsa duniya, kai yanzu a hankalce idan abokin ka ya ce ka ina ga matarka ta yi, wallahi in dai kana son ta sai ka gani a ranka. To me yasa za ka yi? Ko kuma wani ya ambaci wani abu nata ya faɗa, ya za ka yi? Ko kuma ya zo ziyara gidanka ya ga can ciko ta yi, kuka ɗau hoto, sai ya ganta ta kuma ba yadda ya tunani ba, sai ya ce kai, ya na ga matarka san da kai hoton nan na bikin nan ta fi kaza. Da yake wawa ne kai, sai ka ce to ka cinye ta ɗan mayya. Ba daidai ba, ka suturta jikinta, shine abin da ya fi dacewa. Za ka yana gani pre-wedding, wani hoto kafin aure, kwata-kwata ma irin wani abin da bai dace a cikin al'ada ba. Yanzu muka duba iyayenmu na baya, ba sa jin kunya wa hoton su irin na da a kafa a ɗaki. In dai iyaye ne irin na da, zai wuya baka samu wannan hoton ba. Amma mu wallahi daga yanzu, musamman yaran nan yan 90, Allah ba wanda zai ɗauko, da wuya ga hoton auren su sun sa shi a ɗaki. In ko sun saka, zai wuya su yi aibi su bashi, sai suka sun fasa ko sun yaga shi. Me yasa? Mu kan mun san ba mu yi abin a daidai ba. To wannan shine kaɗan daga cikin matsalolin da yake haifarwa nan hoto kafin aure. Ka yi haƙuri ta zo gidanka kawai, ko me za ka yi, ka suturta. Mun faɗa, idan mutum yana aikata sabo a ɓoye, ana ma kyakkyawan zato zai ma iya denawa, zai tuba. Amma kai ka yi baɗalar, ka yi fasikancin, ka fito ka watsa duniya. Kuma matarka, ka binciki tarihin mutumin da baya kishin matarsa, ka ji ya tarihin yake. Wannan yana gani ya kamata mu kiyaye.
Allah ya sa su kiyaye.
Mu kiyaye.
To Allah ya sa mu kiyaye.
Yau kai ma naka zuwa ma ki aka ce.
A haba wani Na ni na kuɗi.
Sama malam. Wuri wuri sama malam.
Ai gara a ce bayan an yi sannan sai a Ai to wannan abin ne gani.
To na kuma ba za mu gani ba. Abu ne na zamani, mu da muke tsofaffi, ai ko za mu yi wa addu'a ne. Ba ma ki kai ma ka manta a ce bikin mai kayan daɗi ga yana sama malam yana pre wedding.
A ba da Allah.
Allah ya tsare.
Allah ya mana tsari.
Amin.
To ya matsayin, ko na ce wani kallo kake ma soyayyar da zaka gani saurayi da budurwa sun bar ƙofar gidan iyayen an tafi wata area ta daban, wai da sunan za a yi zance, a zanna cikin mota ba tare da sanin ina iyayen ‘'ya'yanta ɗiyan nasu ta tafi ba?
To, wannan ma wani ƙalubale ne kuma bala'i ne ba ƙarami ba. Idan muka ɗauki baya, za mu ga a hikima irin ta wayewa irin na addini na iyayenmu da hikimomi, za ka ga an ce a nemi yaro mai ɗan hankali, Wanda zai zo gudun kan mace da namiji zama su biyu, shaiɗan ya zama na ukunsu. Amma yanzu wata rayuwa ta zo, musamman iyayenka ma 'ya'yan yara ne. Wasu ya ga wai uwa tana kallo za a zo a kira 'yarta a sa ta a mota a kulle. In kai magana su ce farin jini. Wallahi, wallahi mu ƙara tuna duk abin da aka ba mu kiwo ne, kuma wallahi sai Allah ya tambaye mu.
Gaskiya.
Wani ma ba kunya, ga ubanta ga ubanta suna zirga, ma za ka samu sun manne. In kai magana sai a ce zamani, wai soyayya. Wallahi an ce daga jingina wannan, to gwanda ka jingina da wuta ya fi ma sauƙi. To barantana ke ki bar eki, amma bar area da ita gaba ɗaya, ko kuma ke za ki ma yi musu lasisi, uwa ko uba ya tura su a cikin duhu a zaure, kai ma ka kulle ƙofa da ɓarawo. Shi kuma baba gaye dama abin da yake so. Kuma shi matsalar inda zai ma yi aure da ɗanta da su, to fa ya gama biyan buƙatar sa fa fana wai kin zama fashi ne. Me yasa? Kin sai darajar ki, mutuncin ki. Za ki ga kina farin jini, eh, tunda za ki kasa kaya ne ki baje a dole za ki gama kwastomomi. To amma kwastomomin ba fa irin wanda ake so ba ne. To ina ganin in dai iyaye masu sanin abin da ya dace musu ne, masu riƙo da tafarkin manzon tsira, masu son su je a tambaye su abin da aka ba su kiwo sumi sumi limi limi, to wallahi warewa lokaci ake. To wasu saurayin ma idan ya wuce minti 30 me zai faɗa ba ƙarya ba?
Ni ina ma mamakin irin wannan daɗewan da nake gani. Musamman ma ga daga inda aka ware wannan 30 minute ɗin, minti 30 ɗin nan ya cinye. Sai ka ga ana abubuwan da duk ba su dace ba. Ka ga shi ya rungume ta ko ita ta rungume shi, abubuwa dai ga su na wajen na kai co in ce to wai su ina hankalin iyayen nan suke ne?
To duk lokacin da na gaya ma aka hau keken ɓera, ba abin da ba za a gani ba. Sa ido da faɗakarwa, nasiha da irin wani abin da muke saki muna nuni a ciki, muna fito da shi fili, da addu'a da ake shi zai sa wasu abubuwan an samu sauƙin su. Amma matsalar tana daga kan iyayen. Kuma lokacin da duk aka ce mace da namiji sun ware su zama su biyu, fa shaiɗan ya zama na uku, barantana ko masoya, barantana kuma 'yan zamani wanda dama su gaba ɗaya gindin zama a hannu yake, kamar ce miƙo miƙa maka ne. Saboda haka dole sai an yi addu'a, dole sai an sa ido, dole sai ana musu nasiha, ana tausa su, ana sa su a hanyar ƙwarai. To shi za a samu. Amma kuskure a ce a ɗan yarka an fita da ita daga cikin haske an kai ta duhu, ko an yi nisa a gida, ko kuma an je an sa ta a cikin mota, wannan wani abu ne da ba a yi shi akan daidai ba, ba a yi shi akan hukuncin Allah da manzansa ba, kuma kuma ba ku yi shi akan hukuncin da za ku yi dariya ba, sai dai ku yi kuka nan gaba. Allah ya tsare mu.
Kana ganin cewa alal misali haka shi saurayin ya zo bayan ya yi sallama da yarinyar ta fito. Shin yana da kyau daga baya suna tsaka da firan iyayen ko a turo wani ya zo ya diba ya gani?
Eh, iya da kyau, duk da an ce zamani. Ke kanki uwa ko uba, idan har ka yarda mutum ma ka ba su dama su keɓe a yanayin da aka shiga a ciki, babban wayewar dama ya kasance akwai idon da ake tunanin gujewa kar aikata abin da za a zo a ji kunya. Eh, ka ga lokaci yayi, yana kyau ka ringa sani. Ke ma mai hankali ta ce ubanki zai shiga ya fito ko yana gida kin fito zance, ta kai tsari landare ubanki a cikin gida, to koma ki ci kina tare da wa. Yana kyau uba ma ya ga ko uwa ta ga lokaci ya turo yaro. Eh, wance dare yana da ɗanyi. A'a, in shi ba shi da hankali ba, ko mutumin da ka bai da ya kama sai ya kwana a gurin. Ba inda zai je ɗin wai zance zo nan, wallahi sai ya kwana da ita. Amma in lokaci yayi, ko dai ku mai magana ɗan yaro a turo, to wancan dare yayi, ko kuma a ke da kin ga baban ki dama kin san sai shi yayi ya wuce ɗaya yana da ke ma kin san an tashi. Duk zancen da zai wuce minti 30, to me za ka faɗa?
Tabbas.
Ƙarya ko kuma me, ko kuma ni ya san za a tafi ko tsotse ko kuma rakiyar shaiɗan. Nan kawai shine abin da ya kamata mu yi tunani a kan shi, mu sani cewar in ba ka da ƙanwa kana da ya, in ba ka da ya gobe jibi za ka haihu.
Ba abin da
Abin da ba ka so amma kar ka fara yi wa wani.
Gaskiya.
Ka kiyaye. Wani lokacin ma kuma shi kansa namijin a tsarin da zai ma iyayen suke ɗauke ido su ce wannan mai tarbiyya ne. A'a, muna miki sha'awa, Allah ya sa ki auruwa ne. Ka je shaf shaf ka yi abin da za a yi, ka dasa manufarka, ɗora mata rayuwar da za ku yi gobe a gidan ku na aure. Ba laifi ba ne, nuna mata, fito gaskiyarka. Minti 10, minti 20, aba ya shi ko dai rabin izu za ka sauke dai, in dai mai karatun ne da ka san hannunka, ai za ka sauke da izu ɗaya a cikin minti 30.
Gaskiya.
Tura mata sallama gari iyayenta ta koma.
Akwai ma wani, ko na ce wata da ita da wani saurayinta wanda shi yana ma da aure. Abin ya faru ne duka shekaran jiya ne zuwa jiya na ai muke jin abin ni kaina. To shi wanda yake neman nata yana son ta ne, amma kuma ita ta yi maganan cewa ba da aure yake son ta ba, tunda har iya yanzu bai yi wata magana ba ta ya tura iyayen shi haka ne, amma kuma suna tare, kuma baya son ya dinga ganin ta da samari in ba shi ba. So kuma yana da saurin fushi, kuma ita ta ce ba ma ba iya jikinta ba ta mashi iyaka da jikinta ba, wai baya ma wucewa musamman sai ya taɓa jikinta. A ce wa iyazu billahi.
To wannan wani ra'ayinta ne da zai kai ta shan kuka. Shi na ai maganar da muke yi, kawai ka gama ta gun ƴarka yana gaya maka wai soyayyar lollipop, soyayyar ni'yasu ko soyayya zalla, ba magana aure ba ce. To in ba auren zaki ba sai ki biye masa. Yana gare ki, ke kin san abin da kika yi mai kyau za ta ga mai kyau, in mara kyau za ta ga mara kyau. Amma in dai san ki, to shi da ya taho ma ba ma ya nuna miki firi-firi, shi ma ba akan daidai yake ba. Ke ma sai ki raka shi. Sannan kuma kika bashi jikinki, to laifin wane ne? To ko da auren ya zo gaske, wallahi kina sauran mai wannan zai gudu. Da yawa ma matan ma akwai mutumin da zai zo da gaske gurin su. Ka san me yake tallata musu matsalar su? Ba ni sai mun waya. Shi fa da gaske zo, wani ma mai kuɗi ne wallahi, sai ya matse kansa ya zo gurin ki ce babu. Sai ta ce ai ko in baka sai mun waya ba, ba zan ba. To duk lokacin da aka ce an shiga tashar kwaɗayi, mota kwaɗayi za ka kai tashar wulaƙanci. Da gasken yake, da gaske zo aure, amma kina zuwa ba ni ɗin nan ba ni, sai ce to ba kullum in samu wannan yarinya wannan in fara farkiya, sai ya buƙaci wani abu. Da zarar kin bashi ba, to dama wancan abin da ya ce na dama ke da shi a gefe. In ma ya aure ki wallahi bala'i za ku je, za ku ta zargin ka junan ku ne. Saboda me? Kin bashi kai, kuma tunda kin bashi kanki, duk lokacin da zai ga wanda ki, to ba tsammanin ki abun fa da yake miki shi ba wancan yake miki, ba za ku zauna lafiya ba. To gudun da ba za a tsira ba, kwanciya ta fi shi. In dai aure zaki, mutum ya zo miki da ga abin da yake so na jikinki, ba auren ki ba, ya haƙuri, ki ba shi haƙuri, ku rabu lafiya. In ku kika biye masa, ke ke da asara. Shi ya isa ya je gurin ƙawansa ya ce, abokansa ya ce, ni fa wacce na je taɓe ta nake, ai ihu ai shewa. Ke ko baki sake je gurin ƙawayen ki ce ba ni in ya zo fa ni fa taɓe ni yake ba. Sai dai ki ce taɓe ne ke bani kuɗi. Irin asaran ƙawayen ki su taya ki, amma ba dai mace mai amsa sunanta mace ta san cewa uwa ce mai ba da ilimi a rayuwa za ki burge ta ba. Shi ko wallahi yanzu gurin gayu yana faɗa ce ai tattaɓe ta nake, ta fa za a yi shewa. Daga nan mizanin kin wani waya kina burge kin fara sauka, ana ta rage miki matsayi a wulaƙanci. Kukan dai na gare ki, takaicin da asarar ya rage a kanki. Mu kuma za mu ji tsoron Allah.
Gaskiya.
Ina faɗa wala duk wayanka ka gama yaudarar auren zaɓi, ka gama yaudarar, ka gama taɓa-taɓan, ka gama zinace-zinacen, wallahi aure zaɓi. Wani hisabun ma kana kallo ai an yi ba ba nawa aka yi. Wani ya je wata ciki, yana da ƙarfin kuɗi, yana da ƙarfin mulki, gashi gaye ya mata wulaƙanci karɓa. Ta rungumi ɗan ɗa ne ko ya ta rayu. Shi ya manta da ita, ita ma ta haƙura. Ɗan da ya haifa ko ɗa da suka haifa can ya ƙi karɓa. Bayan ɗan ya ta tafi da shi biya ma san inda suke ba, shi kuma zai aure ya haifi mace, wannan ɗan ba san ma iyayen sun taɓa haɗuwa ba, ya dawo ya samu ƴar yadda ya bunka mata ciki. Ya zo shari'a za a yi ana kace kace kace, ran da za a haɗu a kotun sai ga waccan da ya lalata ya ƙi karɓar ɗan ta zo, shi ma suka haɗu kuma suka suma a nan. Bayan an taso, ina ɗanka gashi, ina ƴarka gashi. Kaga asarar ta mai dubun dubun dubata. Can ya ƙi karɓar zinar da ya yi, ya tubar Allah, ya nemi su yafe wa juna, ya aure ta, yaƙi. Ta tafi ta ƙara wani sabon, ta haifar mai jininsa ne, kuma ya kuma zuwa ya samu jininsa. Ya kuma zo an yi amfani, su ma sun aihu, an tona wa duniya, an tafi yan sanda, an tafi shari'a, su kuma sun haɗu, kuma sun zube, kuma sun miƙe suna cewa ai ni ce dama cikinsa ne ya taɓa mun tun shekaru aru aru, shi ma kuma ya rasa. To wani irin badala ne. Ƙaramin me ake cewa, ɗan ƙaramin ruwa shi yake maganin babbar dauɗa. Yanzu mutum 10 su zo su yi fitsari a nan gurin, in ka ɗebi ɗan ruwa ka yayyafa, sai ka gurin ya tsaftace.
Tabbas.
Me ake nufi a nan gurin? Lokacin da ka aikata sabon har ya faru da istighfari wa nadama ala ma fata wanda yake da janiya an lam yaqula ila zambihi. Idan ka koma wa innahu min alamati shiqaqi wal kizlani wa damsil basirati. Idan ka aikata zunubi ka tuba, ka ƙara dawa, ka kuma yi, ka ƙara da ka tuba, ka koma kana yin wasa. Yana ga cikin toshewar basira da ɓatan basira da toshewa da asara da baɗala, duk ka shiga cikin bala'i.
Allah ya mana tsari. A gaskiya masu kallon mu, ko da ce iyayenmu, yana da kyau ku sanya ido ga 'ya'yanku wajen ganin su waye suke mu'amala da su a waje. Ba wai sakaka kawai ka saki mutum ya fito da sunan an ƙwanƙwasa ƙofa ana sallama da wacce, kawai shi kenan ta fito, kai kana can cikin gida baka san me yake faruwa ba. Yana da kyau da ku dinga fitowa ku ga meye ake yi ko menene ake tattaunawa. Idan ba za ku iya fitowa ba, kuna batun cewa wanda kunya hakan, to ku turo wani ya zo ya gani. Ku dinga sanya ido sosai akan 'ya'yanku, musamman a wannan lokaci, domin mu samari mu muka san yarurrukan mu na wannan zamani.
An yare ne zaka ji su kamar na 'yan sama jannati. Kawai na yan kai wani tsoho bace wai shi wai ai alewa wai soyayyen minti, ya ce wallahi shi ya zata ta alewa ce. To a irin wannan shirin muke fito da irin wannan magana, za ku kamar rashin kunya muke, amma in za ku fito da abu ka yi shi firi yadda kowa zai gane shi. Addini ma san ilimi a buɗe. Wai wance wai kunya, me kunya? Ai kunya a ita akan doron addini, amma in ilimi ka zo bayarwa, buɗe shi ka yi shi.
Kowa ya san matsayinsa.
Shine abin da ya dace, ba wai rashin kunya ba ce.
Wannan yawa. To, kada ku manta da like da subscribe da kuma kasancewa da shirin naku mai farin jini, Hangen Nesa. Za mu je mu dawo ne koko gimtsewa za mu yi?
Ya zama wanda mu gintsi.
To, masu kallon mu, wannan karan babu batun shan shayi kawai.
To rawa kake ko kuma dai ka yi mun tabo yadda kai magana shi ne.
A ai baka ba su ma power ɗin nan ba.
Yauwa, to jama'a, kamar yadda muke magana, masu kallon TikTok, ka zo ka buɗe kana ganin katuwa ta girgiza ko ta sheƙe ta rangwaɗe ta gwantsare, ka ringa wannan, ka yi haƙuri, ba mu hana TikTok ba, amma ka tafi ɗaki kai tumbur da matarka ta sunna ta yi ma kyakkyawan TikTok. Idan za ka je nemo lemon, ya sunan shi ma?
Mai power ɗin A'a.
A ya ka sani. To lemon Power House ba mana talla ba ne. Ka nemi lemon Power House, ka je amma kyakkyawan TikTok da Allah ke saukan ma da bonus ka sha. Sannan kuma again, bayan Power House, idan ma baka da ƙarfi ne da za ka yi abin da ya dace sai ba man kwaɗayi a TikTok, ko ma ɗakin nan dai ka nemi dutse na wuta a samu alƙalami a rubuta maka wa man kana nabi an ya gali wa man ya gali ayati bi ma galla, wa man kana nabi an ya gali wa man ya gali ayati bi ma galla, wa man kana nabi an ya gali wa man ya gali ayati bi ma galla. Aya uku a irin dutsen wutan nan, ka je a tafasa ma shi a tukunya kamar da ake dafa shayi. In ga dama ka sa dutsen ɗinka da madara ka sha. Abokina, kyakkyawan TikTok ɗin nan shine TikTok tumbur ma kenan na sunna da bonus da lada. Ka je kai mata aiki ko kanka ake kwashi lada, amma ka buɗe waya kana kallon matan da sun sai da mutuncinsu a duniya, ka ce wasu ne wasu ke burge, kana ɓata data ka kuma kana ɗiban alhaki, kana can kana shirme. To wancan kyakkyawan tumbur ɗin shine yafi dacewa da kai.
Muna matuƙar godiya sosai da wannan gudunmuwa da kuma taimako da ka bayar a cikin shirin.
Ai na fi so in ga ana gashi. Yawwa.
Zai ka ce wani bile.
To ai kai ba zan shirya kai Allah ka rana ka.
To Allah ya nuna mana. To masu kallon mu, har iya yau dai, ko na ce har yanzu dai ina nan akan bakana gare ku masu, ko na ce gare ku 'yan matan TikTok. Babu namijin da zai so ya auri wata mace a TikTok bayan ya gama kalle ta tas a media, yadda take girgije-girgijen jiki, take abubuwa, take sakin maganganu sakakaka ga su nan.
Kuma ka ta ce wai da tsatsan namiji take nema ta ya?
Ta yaya?
Ba zai yi ba.
Ba zai yi ba. To Allah shi kyauta. Idan kun ji shi kenan, ko ce in mun ji. Inda ni dai bana TikTok ɗin nan.
Anya.
Ba A bai zan leƙa kai.
Ba ka ɗan leƙa? To me ai na ga kai goro ne, kana in kana ɗan leƙa ma, ni dai na gama ga wancan da ya fi dacewa.
Yauwa, to ni ma na ce a je a yi wancan wanda ya fi dacewa.
Yawwa.
To muna matuƙar godiya sosai. Ku kasance da mu, kuma za ku iya turo mana da saƙonni ta lambobin wayan da muke bari a kai. Muna matuƙar godiya. Ni ne naku mai kayan daɗi tare da
Na mata zalla, Sani Salo. Ita zan ce na maza ne?
A'a.
Na mata zalla.
To na mata zalla ake ce muku, bi sallah. To masha Allah.